أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yau kuma muna ɗauke ne da wani raddi ɗin na musamman dangane da abubuwan da wannan malami da ke da zama a garin Jos, wadda aka fi sani da Malam Jingir, ya yi wasu maganganu ta kai tsaye saboda ƙiyayya da gaba da 'yan uwansa musulmi, wadda irin wannan nau'in ƙiyayya da gaba bai ɗora ga waɗanda ma ba musulmi ba. Kuma hakan zai tabbata a cikin jawabin sa da za mu sa da kuma bayanan da za mu yi cikin yardan Allah. Mu saurare shi.
Karya su a siyasa ba sa son mai ilimi. In ba haka ba, ya za mu zo mai zaɓe a ɗauki Shi'a a ce ya jagoranci ilimi?
Kai ga suka da zagi gare mu, ya fara ne da munanan addu'a ga jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Muhammad Buhari, inda yake ce Allah ya karya su. Yaya za mu yi mu yi zaɓe su je su ɗauko mana ɗan Shi'a su ɗora shi a kanmu? Saboda haka wannan jawabin nasa, kar ku damu, ta yi wani ya ce, "Ah, ai yana yabon wannan gwamnati da gwamnatin Buhari." Haka mutumin yake, yau zai yi yabo, gobe ya yi suka. Yanzu dai kuna ji a nan yadda yake munanan addu'a ga wannan gwamnati, wai saboda kawai sun ɗauko ɗan Shi'a sun ba shi matsayi. Bai ga ya kamata ya yi mummunan addu'a ga wannan gwamnatin don sun ɗauko mutum na biyu wadda daga shugaban ƙasa sai shi sun ba ma Kirista ba, saboda shi a wurinsa gara Kirista akan musulmi. Mu ci gaba da sauraron sa.
Shi'a na son karatun musulunci? Yana son musulmi su yi ilimi?
To, ga dukkan alamu wannan bawan Allah bai san abin da yake cewa ba. Inda zai ɗauko jerin ministocin ilimi tun daga 1958, wadda aka fara da Aja Nwachukwu, zai ga cewa adadin Kiristoci da suka zamo ministocin ilimi suna da yawa, sun fi musulmin yawa. Bai taɓa damuwa ba, ransa bai taɓa ɓaci ba, saboda shi bai da matsala da wadda yake ba musulmi ba. Matsalarsa da musulmi ɗan Shi'a. Kuma tunda an ce Malam Adamu Adamu ɗan Shi'a ne, to bari ya yi gaba da shi, bari ya fito ya faɗi abubuwan da ya ga dama a kai. Wannan bawan Allah, wallahi sai ka tausaya masa. A daidai shekaru irin na wannan bawan Allah, idan ma ya yi magana, in baka ji ilimi ba, akwai bukatan ka ji hikima ko ka ji wani tajriba na rayuwa, amma babu wallahi. Sai yana maganganu sakakakaka, ba ilimi, ba fasaha, ba balaga. Sai dai kawai yayi kuma a yi kabbara. Gaskiyan Malam Kabiru Gombe ne yake cewa mun kasance sai dai mu zo mu saurare shi yana ta kwatance-kwatance. Muna haƙuri, mu yi ta haƙuri da shi a haka. Ci gaba da sauraron sa.
Shi'a na zaɓe? Ya za a yi Shi'a ya zama shugaban ilimi, a ce ilimin ya ci gaba?
To, kafin mu tabbatar, ai a baya kai ma ka ce gwamnan Katsina ɗan Shi'a ne. Haka ka faɗa. Kenan in ya tabbata ɗan Shi'a ne, kaga 'yan Shi'a suna zaɓe kenan. Mu mun tabbatar maka da cewa ba zaɓe ba, hatta takara 'yan Shi'a suna tsayawa, saboda ko ba komi 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, kamar yadda kake ɗan ƙasa ɗan jiha, kamar yadda wasu daga cikinku suke tsayawa takara, haka mu ma ana samun wasu daga cikinmu suna tsayawa takara. Sannan maganar jifar mu da cewa ɗan Shi'a ba zai so a samu ilimi da ci gaba ba, sai in ce ma wannan ƙarya ne. Ka je ka bincika a ƙasar Iran, ka ga irin ci gaban da suka yi. Za ka ga cewa a ɓangaren zamani da ɓangaren addini ba ku isa ku haɗa kanku da su ba. To, ina maganar cewa tun da 'yan Shi'a ne dole a samu ci baya ko abin da ya kama da wannan? Wannan bawan Allah akwai ƙiyayya da gaba da yake ɗauke da shi ga 'yan uwansa musulmi 'yan Shi'a. Kuma abun mamaki, irin wannan nau'in gaba da ƙiyayya bai tattare da shi, bai ɗauke da shi dangane da ainihin Kiristoci. Shi ya sa ma duk da an samu Kiristoci masu ɗimbin yawa waɗanda suka zamo ainihin ministocin ilimi, bai damu da su ba, bai zage su ba, bai ci mutuncinsu ba, bai musu ƙazafi ba. Amma sai gashi wannan saboda ana ce ɗan Shi'a ne, shikenan sai ya zamo abun gaba, abun ƙiyayya, abun yi wa ƙazafi da sharri. Alhali idan wata matsala ce aka samu a wannan lokacin, a wato lokacin da yake kan minista, Babu wani ministan da a baya ba a samu sama da yadda aka samu ba. Wato matsalolin da ake samu yanzu tsakanin ASUU da ainihin ɓangaren ilimi, sai in ce to wannan a baya an samu har wadda suka fi haka, amma ba mu taɓa jin Jingir ya fito ya yi magana ba. Sai wannan, saboda wannan ɗin ɗan Shi'a ne ake kiransa, saboda haka tun da shi ɗan Shi'a ne ake kiransa, ya kamata ya ƙi shi, ya kamata ya yi masa sharri, ya kamata ya yi masa ƙazafi. Bai ma tsaya a nan ba, har waɗanda suka zaɓo shi suka ba shi su ma yanzu yana taɓawa. To a ƙarshe ina cewa wannan bawan Allah, ka ja girmanka, ka ja mutuncinka. Ya zuwa yanzu muna amfani da kalamai ne irin waɗanda suka dace. Kar ka fusata mu mu koma mu fara ma amfani da kalaman da ba su dace ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Mu haɗu a kashi na gaba.